Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A sanadin group kashi na 5. Tunda suka yi boys quarters, Manal ke ta birgima tana kuka, gani take gwara ta ga mutuwarta da ta ga ranar rabuwarta da Yusuf da 'ya'yanta. Shigo Yusuf ne yasa ta miƙe da kyar ta nufi wajen Yusuf cikin tsananin fushi da ɓacin rai. Yusuf ya ce, "Kar ki sake ki matso kusa da ni, kafin ƙirga uku ki fice min daga gidana. Bana buƙatar sake ganin fuskarki." Manal neman zubewa take a ƙasa, Yusuf ya binciko hannunta ya hanyar yadda ita, ya watsar da ita waje, ya rufe gate ɗin ya koma ciki. Yusuf ɗakin sa ya nufa, yana shiga ya zube akan gado don wani zazzaɓi ya je yana neman rufe shi. Ga ciwon kai mai tsanani kamar kansa zai rabe gida biyu. Hawaye ne mai zafi suka hau zubo mishi dan shekara 13 da suka yi aure ba su taɓa faɗa da Manal ta yi yaji ta tafi gida ba. Ba taɓa jin kansu ba. Sai gashi Manal ta yi abin da yasa ba zai iya zama da ita ba. Magana ya fara yi shi kaɗai yana juye-juye. "Manal, why? Manal, why? Mene miki da na cancanci irin haka daga gare ki? Duk ƙoƙarin da nake yi akan ki Manal, ni zaki ciwo amana? Me zan ce wa ‘'ya'yana in suka dawo Manal? Kin cuce ni, ba zan ƙara yadda da kowace mace ba. Mutane nawa ne suka ga sirrina? Kin cuce ni, kin cuce ni, kin cuci ‘'ya'yana." Kuka Yusuf yake yi sosai kamar mace. Sai da ya gaji dan kansa ya miƙe da kyar ya nufi ban ɗaki don ya yi alwala ya yi sallah. Manal kuwa sai da ta samu minti 30 a zuba a ƙasa tana kuka, ganin ta fara tarawa kanta jama'a ne sa ta miƙe da kyar, jiri na ɗibanta. Ba ko takalmi a ƙafarta aka ta je bakin titi ta samu abin hawa ta nufi gidansu. Tunda suka ɗau hanyar gidansa ta ɗora hannunta aka tana kuka dan bata san me za ta ce a gidansu ba. Tunda take ko yaji bata taɓa yi ba, tsakaninta da gidansu ziyara ce. Mahaifiyarta na alfahari da ita. Dan har goranta wa ƙannenta take yi akan su koyi halinta, dan a cikin su biyar mata ita ce kaɗai bata taɓa yaji ba. Malama Rabi takan ce halinta ta ɗauko na haƙuri, dan ita ma har mahaifinsu ya rasu bata taɓa yaji ba. Ba ma wannan ba, yanzu me za ta ce mahaifiyarta ya haɗa ta da Yusuf? Me za ta ce wa yayyanta ya haɗa ta da Yusuf da ya dawo da ita gida? Babban yayansu Mustapha da ya zame musu tamkar uba take tsoro, dan mutum ne shi mai zafin gaske. Shi ya taka wa ƙannenta birki suka daina zuwa gidan da sunan yaji, dan har gidanki zai mai da ke ya ba wa mijinki haƙuri. Tashin hankalinta idan ya ji labarin abin da ya haɗa su da Yusuf bata san wani mataki zai ɗauka a kanta ba. Wannan abin kunya har ina, idan mahaifiyarta da 'yan gidan suka ji abin da ta yi ya za ta yi da ranta. Yaron da bai fi sa'an Affan autan gidansu ba, Affan ma ya fi cikar ido, dan a hoto take ganin girman Tunji. A fili ɗan tsamurmuri ne. Maganar mai adaidaita sahun ne ya dawo da ita hankalinta, ya ce mata ga su a layin. Gabanta ne ya hau faɗuwa da ta ga har sun ƙaraso layin gidansu. Gidansu ta nuna mishi, ta ce su ƙarasa don ta bashi kuɗinsa, don babu ko sisi a hannunta. Suna isa gidan gabanta ya tsananta faɗuwa. A hankali ta sako daga adaidaita sahun tana karanta Allahumma ajirni fi musibati wa akfilni khairan minha. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al hasana idza shi'ta sahala. A hankali ta ji wata nutsuwa ta zo mata, gabanta ya rage faɗuwa. A hankali ta tura gate ɗin gidan ta shiga. Gabanta ne wani irin faɗuwa da ta hango katuwar tabarma a shimfiɗa a katon tsakar gidan nasu. Sai yanzu ta tana duk ranar Laraba mazan gidansu a gidansu suke zuwa cin abincin dare, su tattauna matsalolin da suka taso a familin da yadda za a magance matsalar. Dan ba laifi gidansu yana da wannan haɗin kan. Mata kuma sai duk ƙarshen wata suke haɗuwa. Hannu ta ɗora aka tana shikenan ta wata ƙar yau sai yaye sai sun kashe ni. Affan ta hango ya fito daga falo ya yi hanyar gate. A hankali ita ma ta fara takawa tana nufar falon. Affan kuwa hango ta da yi ne yasa ya ƙara sauri ya taddo ta. Magana yake ƙoƙarin ya ga fuskan Manal a kumbure, Salati yayi da ƙarfi yana ja da baya. Yace, "Anti, lafiya kuwa, me ya same ki?" Ce mishi ta je waje ya sallame a da sau yana waje. Ta raba ta gefen shi ta wuce. Affan bin bayan ta yi da kallo yana ashe ma babu takalmi a kafarta. Da gudu yayi waje dan ya sallame a da sau ya dawo ya ji abin da ya samu Manal. Manal kuwa ƙofar falon ta tsaya tana jiyo birintin Malama Rabi da yar aikin Taraliya da ke taya ta aikace aikace. Da alama girkin da sayayyanta za su ci anjima take yi. A hankali ta wuce ɗakinsa tana zuwa ta zube a ƙasa tana kuka. Affan ko yana dawowa ganin bai ganta a falo bai sa ya nufi kicin da sauri dan ya ɗauka tana wajen. Yana ganin bata kicin ɗin ya ce, "Umma, ina anti Manal ɗin?" Malama Rabi a mamakince ta ajiye cokalin hannunta ta ce, "Wace Manal ɗin?" "Anti Manal mana, yanzu ta shigo, ina ga babu lafiya dan baki ga fuskar ta ba a kumbure." "Subhanallahi, me ya same ta, tana ina?" Malama Rabi ta ce tana yin hanyar wajen. Affan ya bi bayanta. Ɗakinsa suka nufa, suna ɗaga labule suka hango ta a kwance a ƙasa tana ta kuka. Da sauri Malama Rabi ta ƙarasa inda take, ita da Affan tana salati. "Manal, lafiya ko me ya faru? Me ya same ki? Me ya kumbura miki jiki haka? Ina yaran?" Manal kuka kawai take ta kasa magana. Hankalin Malama Rabi ba ƙaramin tashi yayi ba. Tambayar duniya nan babu wanda ba ta yi wa Manal ba, amma ƙememe Manal ta ƙi yin magana. Sai kuka take kamar za ta shiɗe. Malama Rabi ranta ta ji ya fara ɓaci ta ce, "Ke Manal, kin ɗauka ki yarinya ce? Ina ta tambaye ki me faru kin ƙi min magana sai kuka kike yi? To shikenan kar ki gaya min. Idan yayin ki ya zo Mustapha aiki a gaya mishi. Ni na san yanzu suna kan hanya sun kusa ƙarasowa. Idan ma yaji kika yi wallahi mai da ke zai a daren nan. Abin da baki da ƙuruce ki ba sai yanzu da yaran ki har uku zaki. Mijinki ma da baya gari ta ina kuka yi faɗa? Ke kika sani, bari dai yayin naku ya ƙaraso. Ni in kin ki gaya min ai dole ki faɗa mishi." Miƙewa ta bar ɗakin tana faɗa. Affan kuwa tausayin Manal ya gama rufe shi duk da bai san abin da ya faru take kuka ba.
Rarrashin ta ya ringa yi ta daina kukan haka, kar kanta ya ciwo. Kiraye kirayen sallar magariba da Affan ya ji ne yasa ya miƙe yayi waje. Manal da kyar ta miƙe ta nufi ban ɗaki don ta yi alwala. Ji take kamar ta gudu ta bar gidan tunda ta ji an ce yayyanta na hanya. Malama Rabi ita ma alwala ta yi ta zo ta tada sallah, tana sallah tana tunanin abin da ya samu Manal. Hankalinta ya kasa kwanciya. Sallah dai ta yi amma ba a nutsa ba. Tana idarwa ta koma falo ta zauna tana jan carbi, idan ta akan ƙofa, dan ta matsi su Mustapha su shigo su tambaye ta abin da ya faru. Ana idar da sallar magariba su Malam Mustapha suka shigo gidan kamar haɗin baki. Mustapha, baban gidan mabiyin shi, Abdul Jabbar, Abdullahi da Affan Auta a tabarmar da ke shimfiɗa a tsakar gidan suka zazzauna. Affan ya shiga ciki ya gaya wa Malama Rabi sai yayi Mustapha sun ƙaraso. Da sauranta ta miƙe ta yi waje, suna ganin da suka hau gaishe ta. Amsawa ta yi tana tambayar su ya iyali. Bayan gaishe-gaishe da suka yi, ta hau kora musu jawabi da Manal ta zo gida tana kuka, babu irin tambayar da bata mata ba amma ta ki magana. Haɗa baki suka yi wajen cewa Manal ɗin, dan sun san duk a gidan ita ce bata taɓa kawo ƙarar mijinta ko tayo yaji ba. Mustapha kuwa cewa yi tunda kika ga ta ki magana, kin san bata da gaskiya. Wataƙila laifi ta yi wa mijinta ya koro ta gida. Malama Rabi cewa ta yi in kuwa haka ne da ta ji kunya, abinda bata yi a da ba sai yanzu za ta yi da 'ya'yanta da komai. Affan maza je ka kira ta, ka ce ta zo in ji yayanku. Manal tunda ta jiyo maganganunsa a tsakar gida hankalinta ya tashi, gaban ta faɗuwa ya ringa yi dan bata san wani mataki yayin Mustapha zai ɗauka akan ta ba. A haka Affan ya shigo ya same ta, ya ce ta je in ji yayin Mustapha. Ya juyo ya bar ɗakin. Manal hannu ta dora aka tana ta shiga uku ta lalace, dama da yanda za ta iya guduwa da ta gudu ta bar gidan nan. Dan ƙarshen ta yayin Mustapha ya ce zai mai da ita gidanta, ta san ko asirin ta yana dab da tonuwa. Muryarsa ta jiyo yana ko ba za ta zo ba ne, ta yi sauri ta yi waje. Dukansu suna zaune sun zuba mata ido. Yaya Mustapha ko ya fara ɗaura fuska alamar babu wasa. Tuni ta ji ‘yan hanjin cikinta ya kaɗa, ta zube a ƙasa tana gaishe su cikin muryar kuka. Me ya faru kika zo gida kina kuka? Ko ki yajin kika yi kamar yadda ƙannen ke yi? Shine tambayar da Mustapha ya jefe ta da shi. Kasa magana ta yi, jikinta na rawa ta fashe da kuka. Wata muguwar tsawa Mustapha ya daka mata ya ce ba tambaye ki nake yi ba. Me ya faru? Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Abdullahi ne ya ja tsaki ce wai kin ɗauka ke yarinya ce? Dalla ki buɗe baki ki yi mutane magana. Kin wani samu a gaba kina kuka. Baban gida da yake ya fi su sanyi cewa ya ku bi ta hankali dan Allah mu ji me ya faru da ita. Ai bata taɓa zuwa gida da sunan yaji ba. Manal buɗe baki ki mana magana, me ya faru? Ai kamar ziga ta aka yi ta ƙara volume ɗin kukanta. Malama Rabi da hankalinta ya gama tashi da ta ga irin kukan da Manal take yi, cewa ta yi, tunda kuka ji ta kasa magana ina ga an sake ta. Haɗa baki suka yi wajen cewa saki, saki fa kika ce. To ta yi magana mana idan ba sakin ta aka yi ba. Malama Rabi ta ce tana kallon Manal. Wata muguwar tsawa Mustapha ya daka mata ce zaki magana ko sai na kwaɗa miki mari. Kuka Manal ta fashe da shi tana cusa hijabinta a bakinta. Baban gida tausayinta ne ya rufe shi, ya ce Manal faɗa kuka da Yusuf ya ce ki dawo gida? Da sauri Manal ta gida kanta. Mustapha a zuciya ya ce, ke kuma da yake baki da hankali sai kika taho gida baki bashi haƙuri ba? Yanzu da su Anisa ne suka yi haka sai faki musu faɗa ko? So kuwa kawai, da yaranki da komai kika taho gida wai kin yi faɗa da miji. To me ya haɗa ku faɗa? Me kika yi mishi? Nan fa gizo ke sakar, dan Manal kasa magana ta yi, sai kuka take kamar ranta zai fita. Babu irin tambayar da ba su yi mata ba, dan hatta kalmi Mustapha ya jefe ta da shi, amma ta ki magana. Malama Rabi girgiza kai ta yi, ta ce tunda kuka ta ki magana, lalle ba ta da gaskiya. Mustapha, kira mana Yusuf ɗin miji mai taimishi ya koro ta gida. Cak Manal ta tsaya da kukan da take, ta zuba wayar da ke hannun Mustapha ido. Tana fara ringi gaban ta ya hau faɗuwa, fitsari mai zafi na neman zubo mata, dan a handsfree ya saka. Yusuf na kwance da da kansa, a lokacin sai salati yake, dan kansa ma kamar ba a jikinsa yake ba. Ko buɗe ido baya iya yi, yana jin wayar na ringi amma ya kasa tashi ya ɗauka. Sai da aka mishi miss call biyar bai iya ɗagawa ba. Addu'o'i ya fara yi dan gani yake kamar mutuwa zai yi. Ga tunanin Sanif da yake yana so ya gansa a gefensa ko ya ɗan ji sanyi a ransa. Mustapha ɗagowa ya ce bai ɗaga ba, tunda kuka ga haka lalle abin da Manal ta yi mishi ba ƙaramin abu ba ne. Abdul Jabbar da rashin ɗagawar ya masifar ɓata mishi rai a zuciya ya fara magana yana, to dan Manal ta ɓata mishi rai sai ya ki ɗaga waya? Wannan ai wulaƙanci ne. Ya kora ta gida sannan mu kira shi ya ki ɗagawa. Manal kuwa ajiye zuciya ta dinga saukewa da ta ga Yusuf bai ɗaga ba. Can ƙasan zuciyarta kuma tana tunanin irin fushin da Yusuf ya da ita da har zai iya ganin wayar Mustapha yayanta ya ki ɗagawa. Lalle tsanar da ya mata ba kaɗan ba ne. Yanzu tana ji tana gani za ta rabu da Yusuf. Kuka ta fashe da shi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na na janyo wa kaina a sanadin group. Hajja Kaltumi kin cuce ni, kin sa mijina ya tsane ni. Don ji Allah ya isa tsakanina da kai, wayyo Allah na ina zan sa kaina, ya zan yi da rayuwata, babu mijina babu 'ya'yana. Su Mustapha sakin baki suka yi suna kallanta. Malama Rabi ta salmiyo daga kan kujera tana kallanta. Manal kuwa duk bata san a fili ta yi magana ba. Mustapha da maganganun da ta yi sun masifar daure masa kai, daurewa ya ce, ki mana bayani, wace ce Hajja Kaltume, waye Tonji, wani irin cuta kika yi wa mijinki? Kin samu ado ki fito da mu haske. Manal a mugun firgice ta ja da baya dan bata taɓa tunanin a fili ta yi magana ba. Malama Rabi kuwa su man zaune ta yi, maganganun Manal na mata yawo a kunne. Mace ce ita mai zurfin tunani, ta haɗe duk maganganun da Manal ta yi ta samu amsar da take so. Dan ta tabbatar da amsar ta ce cikin karayar zuciya. Manal, ma'amala yake da wani da aurenki? Ba Manal ba, duk wanda suke falon sai daga gaban su ya faɗi, dan sun girgiza da jin abin da Malama Rabi ta ce. Manal jikinta ne ya ɗauki mugun rawa, ta zaro ido tana kallon Malama Rabi. Mustapha yanayin Manal da ya gani ne yasa ya fara gaskata maganar Malama Rabi. Wani mugun tsawa ya daka mata ya ce, Manal, yanzu da auren ki mu'amala da wani a waje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manal kuwa da ta gabata da mafita, fashewa ta da kuka tana, "Wallahi sharrin shedan ne, ba halina ba ne. Dan Allah ku fahimce ni, ban taɓa aikata zina da aure na ba, wallahi Allah duk abin da nake yi a waya ne. Ku taimaka min kan na rasa raina, ina son mijina." Malama Rabi wani irin kukan kura ta yi kan Manal, ta rufe ta da duka tana kuka tana, "Kin cuce ni, kin cuci kanki. Idan aka ce min zaki haka ƙaryatawa zan yi. Kin san me kika yi kuwa? Na shiga uku ne Rabi, me zan gani? Manal, ina iliminki da 'ya'yanki da kuma yake mu'amala da wani namijin a waje?" Mustapha zuba mata ido kawai yayi, jikinsa na rawa. Su baban gida kuwa saboda tsabar razana da jin abin da ta faɗa ko kwakwaran motsi sun kasa yi. Malama Rabi gajiya ta yi da dukanta ta koma gefe tana kuka. Mustapha kuwa da zuciyarsa kamar ta faɗo ƙasa wani irin yunkurawa yayi ya ca kuma Manal ya hau dukanta. Su baban gida da Abdullahi ganin ta daina motsi ne kwata-kwata yasa suka miƙe da gudu suka riƙe Mustapha. Afan yayi kanta da gudu yana jijjiga ta. Dagowa yana, "Shikenan kun kashe ta. Anti Manal, ki tashi dan Allah." Baban gida shi ma jijjiga ta ya fara ya ga bata motsi. Malama Rabi kuwa ganin da ta yi da gaske bata motsi ne yasa ta yi kanta da gudu, ita ma tana jijjiga ta. Hankali a tashi ta ce Afan ya ɗebo ruwa. Afan a guje ya ɗebo ruwa ya kwara mata, nan ma bata motsa ba. Malama Rabi zubewa ta yi a ƙasa ta sume. Mustapha kanta ya da gudu shi ma yana jijjiga ta, ganin ita ma bata motsi ne yasa ya kinkime ta yi waje. Abdul Jabbar ya kinkime mana lebu bayansa, a mota suka zube su suka nufi asibiti. Tashin hankali iya tashin hankali sun gan shi a ranar. Yusuf ko da taimakon addu'ar da ya ringa yi ya samu kansa ya lafa mishi. A hankali ya miƙe daga kwancen da yake, ya ɗauki wayarsa ya duba, miss call ɗin babban yaya ya gani, dan da sunan da ya saving ɗin nan ban Mustapha kenan. Ajiye waya yana tunanin me zai ce mishi in ya tambaye shi me ya haɗa shi da Manal. Har ga Allah yana jin kunya da nauyin su, ba zai iya faɗa musu abin da Manal ta yi masa ba, dan ya san Manal ba za ta taɓa faɗa ba. Yanzu kuma idan bai faɗa musu ba suka ba shi haƙuri suka ce Manal ta dawo fa. San ba zai iya zama da Manal ba, dan babu wacce ya tsana kamar ta. A haka ya ringa tunanin tunani, ganin ba shine mafita a gare shi ba yasa ya miƙe ya canza kayan jikinsa, ya ɗauki hanyar gidan Sayin Datti don ya ɗauko Sanif. Kasancewa babu nisa sosai tsakanin gidansa da gidan Sayin Datti ne yasa ya tafi a kafa. Yana zuwa ya aika a kira Hindatu. Minti 2 da aikawa sai gashi ta fito hannunta riƙe da Sahanif da Taufika. Tana ta sauƙi ajiyar zuciya da alama kuka ta yi. Tana ganin Yusuf ta saki hannun Hindatu ta tafi da gudu ta rungume shi. Shi ma rungume ta ya daga ta ya juya baya dan kar Hindatu ta hango hawayen da ke zubo mishi. A haka Sanif suka fito suka same shi, yayi gaba suka bi shi a baya. Har lokacin hawaye na zubo mishi dan yana mugun tausayin 'ya'yansa. Tun a hanya Taufika ta fara tambayar sa ina momi, kamar haɗin baki Salim da Hanif ma suka hau tambayar shi. Yusuf kasa magana yi dan in dai yayi magana sai ya fallasa kansa. A haka suka karasa gidan, suna zuwa falo ya sauke Tafika, suka nufi ɗakin Manal da gudu suna, "Momi, mun dawo." Yusuf ko ya hanyar ɗakinsa da sauri yana share hawaye. Su Mustapha na isa asibiti ɓangaren emergency aka yi da su, sai kai da kawowa suke hankalinsu gaba ɗaya a tashi. Affan har da kuka, bayan minti 30 da aka shigar da su wata nurse ta fito daga ɗakin. Ta ce musu Malama Rabi ta farka, yanzu ma haka idan ta biyu. Ɗayar kuma tashin hankali da buguwar zuciya ne yasa ta yi dogon suma sai nan da awa 2 za ta farka. A jiya zuciya suka ringa saukewa ɗaya bayan ɗaya suna gode wa Allah. Mustapha ne ya saurin cewa za su iya shiga su duba mahaifiyar tasu? Nurse ɗin girgiza musu kai ta yi ta ce ba yanzu ba, su bari nan da anjima sai su shiga. Baban gida ce mata yi to babu matsala. Tana tafiya ya kalli Mustapha ya ce mishi, me zai hana ka ƙara kiran Yusuf a waya? Saboda gare ya san Manal tana asibiti ga kuma halin da take ciki. Mustapha ce mishi ba zai iya kiransa ba, yana jin nauyi da kunyar abin da Manal ta yi. Wataƙila ma ya sake ta sani ne ba su ba, tunda ba kowanne namiji ne zai ga matarsa ta ci amanarsa bai sake ta ba. Cikin kare zuciya Abdullahi ya ce, ai Manal ta ce a iya waya take mu'amala da wani, bata kai ga cin amanarsa ba. Wani mugun kallo Mustapha ya mishi, ya ce mishi ya sani ko ƙarya Manal ɗin take mishi kama ta yi da wani? Idan ma ta waya ne ai ta ci amanarsa. Shi dai bai taɓa tunanin Manal za ta yi haka ba, da hankalinta da tunaninta da iliminta. A haka suka ci gaba da mai da zance, inda suka yanke baban gida zai je gidan Yusuf da kansa ya gaya mishi duk abin da ya faru. Ya kuma faɗa musu ya sake ta ne ko bai sake ta ba. Yusuf ko yana shiga ɗakinsa ya zauna a gefen gado yana tunanin abin da zai ce wa yaransa in sun tambaye shi ina mamansu. Tofika ce ta shigo ɗakin kamar an jefo ta, Sani suka biyo bayanta. Ɗora fuska yayi yana kallon su. Take Hanif da Salim suka juya suka koma. Tofika kuwa da yake bata da wayo, cewa ta yi, "Daddy, ina momi? Ban ganta a ɗakin ta ba." Kawai da kansa ya ce ta yi tafiya. Tofika uban yan tambaya wata tambaya take shirin ƙara jefo mishi, ya daka mata tsawa ya ce ta tafi ta ɗauko homework ɗinta ya koya mata. A guje ta bar ɗakin tana kuka. Share hawayen da ya zubo mishi yayi, dan idan ba haka yi musu ba, haka za su saka shi a gaba suna mishi tambayoyi. Shi kuwa tausayinsa zai iya sa ya yi kuka a gabansu. Miƙewa ya fita falo, suna zaune su su uku sun yi jungum jungum, littafinsu a baje a gabansu. Kowanne da pencil a hannunsa amma ba rubutu suke yi ba. Tausayin Tawfiqa ne ya rufe shi, ganin yadda hawaye ke zubo mata tana gogewa, sai ka ce wasu marayu. Wai ba ma mutuwa mahaifiyarsu ta yi ba, rabuwa kawai suka yi na kwana ɗaya suka shiga wannan halin. Ina ga mutuwa ta yi? Lalle uwa daɗi gare ta, in ka rasa uwa ka rasa wani ɓangare na rayuwarka. Allah ka ji kan iyayen mata da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke raye Allah ya ara musu tsawon rai, waɗanda kaddara ta sa suka rabu da mazajen su Allah Ubangiji ya daidaita su, don kowane ɗa zai so ya taso a gaban mahaifiyarsa da mahaifinsa. Ƙarasawa yayi inda suke a zaune ya zauna a kusa da Tofika, ya ɗaga ta ya ɗora ta akan cinyarsa ya goge mata hawayen fuskarta, ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, maminku ta yi tafiya za ta dawo nan da kwana 5. Ta ce in ce muku in za ta dawo za ta taho muku da abin da kuke so." Allah sarki, yara tuni suka hau murna suna tsalle. Yusuf shi kuma farin cikin da ya ga suna yi yasa ya ji sanyi a zuciyarsa. Hanif da yake ya fi so ya ce yayi a kira musu momi a waya. Yusuf da wayo ya share maganar ya ce su matso da homework ɗinsu ya koya musu.
A haka ya koya musu homework ɗinsu yana jansu da wasa. Ƙarfe 9 na yi ya ce musu tafi ɗakin su kwanta. Da kansa ya ɗauki Tawfiqa ya kai ta ɗakinsa. Sai da ya tabbatar bacci ya ɗauke su, ya tofe su da addu'a ya sungumi wayarsa da ta Tonji da ta Manal yayi waje. Doguwar kujera ya zauna ya buɗe wayar Manal, data ya kunna ya buɗe WhatsApp ɗinta. Ai kuwa nan da nan message suka hau shigowa rututu. Sai da ya bari message sun gama shigowa ya fara buɗewa ɗaya bayan ɗaya. Group ɗin manyan mata harka 1 ya fara buɗewa. A hankali ya fara bin chatting ɗinsa yana karantawa. Tsantsar batsa kawai ake yi a group ɗin. Bidiyo sai ga ana turowa da yawa. Ya gwada buɗe guda ɗaya, abin da ya gani ne ya matuƙar girgiza shi. Da sauri ya rufe bidiyo ɗin yana salati. Mamakin abin da ya gani ne ya rufe shi, ya fara magana shi kaɗai. Yanzu a cikin irin wannan group ɗin Manal take? Subhanallahi, astaghfirullah, astaghfirullah. Abin da Yusuf ya tanana tawa kenan. Idansa ne ya sauka akan group ɗin manyan mata harka zalla. Ƙara na ta sunan group ɗin yayi a fili, ya buɗe group ɗin. Messages sun fi ƙarfin 1000, a hankali ya fara bin chatting ɗinsa yana karantawa. A irin hirar da suke ne yasa ya gane a group ɗin ake haɗa matan aure da samari, saboda akwai wacce tace ita baby boy ɗinta ba shi da zafi. Yanzu jiya so biyu kawai yayi mata allura, duk uban kuɗin da take kashe masa. Hajja Kaltuma ta taimaka ta haɗa ta da wani kafin mijinta ya dawo. Girgiza kai Yusuf ya ringa yi, hawaye na zubo mishi. Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin bala'i ne, matan aure ke aikata zina da auren su. Suka kuma fito suna faɗa, ya zame musu tamkar abin burgewa. Ba ma su ɗauka zunubi suke aikatawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kuma tamu jarabta kenan, muna can muna neman halal, matan mu na nan na cin amanan mu. Bude group ɗin yayi, ya ga adadin members ɗin da ke group ɗin. Su 20 ne cip cip, admin guda ɗaya. Ganin Hajja Kaltuma ce group admin ɗin, yasa ya tuna da maganar Tonji. Da sauri ya rufe group ɗin, ai kuwa sai ga message ɗin Hajja Kaltuma na shigowa. Budewa ya fara karantawa, abin da ta ce. Su Momi Hanif an samu duniya an kasa hawa WhatsApp. Ya kika ga baby boy ɗin, kin ga yafi zuma daɗi ko? Ai tunda na ji ki shiru, na ji Tonji shiru, na san ana can ana harka. A ci daɗi lafiya. Wata dabara ce ta faɗo masa da ya ga tana online ya fara magana da. Ke dai bari sai yanzu na samu na hau WhatsApp. Tonji yana can bacci ya ɗauke shi. Hajja Kaltuma kenan. Ke ce baki san wani abu ba, ni yar hannu ce ai ɓoye miki na yi. Ai wannan baby boy ɗin da kika haɗa da shi ba shi da wani zafi. Akwai wani baby boy ɗina, in na haɗa ki da shi sai kin gode min. Dan baki ga yadda ƙawaye na ke son na haɗa su ba. Dan baby boy ɗin ne ya haɗu iya haɗuwa, shi yasa nake ruwar shi. Ni yanda yake zuzuta Tonji ɗin nan na ɗauka ya haɗu ya kai baby boy ɗin na zafi. Tura mata yi sai da aka samu minti 5 kafin Hajja Kaltuma ta buɗe ta karanta. Ai kuwa nan da nan Hajja Kaltuma ta fara typing. Hajja Kaltuma ta turo alamar dariya ta ce shegiya, ashe ki yara ce ban sani ba. Yanzu na ji daɗi, amma da kina wani nunnukewa kina zuba min wa'azi, ashe iskanci ne? Ai Mam Hanif wallahi sai da haka, wallahi mazan namu ne ba su da kirki. Kuma in suka yi tafiya haka suke cin amanar mu. Shi yasa ni ma nake cin amanarsa. Haka kawai sai su yi tafiya su ba mu da gadin gida mu ba dutse ba. Ai kin ga ko dole mu yi sha'awa. Yanzu ya za a idan Allah ni ma ki haɗan da bibi ɗin naki ni ma na jiya test ɗinsa yake. Yusuf murmushi dan ya fara ganin komai ya zo mishi cikin sauƙi, da sauri ya fara typing. Kai, anya ko zan iya haɗa ki da shi? Ina mugun ji da shi fa. Ko da yake bari na haɗa ki da shi. Amma fa ni baby boy ɗin nawa aje bota ne, baya zuwa ko ina sai dai shi aje mishi. Yanzu ya za a yi kenan, zaki iya zuwa ki same shi? Hajja Kaltuma ta maido da cewa wannan yafi komai sauƙi. Ni da nake so na ji daɗi ai dole na je. Yanzu ki turo min da lambar shi na kira shi, na ji a ina zan same shi. Yusuf ya rubuta mata, kar ki damu zan gaya mishi da kaina. Yanzu yaushe zaki zo ku haɗin dan ina ga jibi zai bar ƙasar. Hajja Kaltuma ta ce goben zan taho, yanzu dai bari na kira ki. Da sauri Yusuf ya mata reply da, ba sai kin kira ni ba, mu tsayar da magana a nan, dan ko kin kira ni mara nake ba za ki ji abin da nake cewa ba. Yanzu dai gobe ki taho Kano da sassafe, in kin karaso ki kama wani hotel ɗin ki yi min text, ni kuma zan kira shi na faɗa masa a hotel ɗin da kike, sai ya zo ya same ki. Hajja Kaltuma ta maido masa da cewa, oh Mom Hanif, yanzu ki bani namban nashi mi waya shine sai kin wahalar da ni? Yusuf ya ƙara rubuta mata, au, da kika samu mazan haɗa ku? Dan ma fa ke ce wallahi, amma ni bana sharing ɗinsa. Hajja Kaltuma ta ƙara rubuta, ai kuwa nagode nagode, da sassafe zan taho, ina gama ƙarfe 12 ta yi min a Kano. Yusuf ya ƙara rubuta mata, to shikenan Allah ya kawo ki lafiya. Ni zan gudu, zan koma wajen Tonji mu ci gaba da gashi. Hajja Kaltuma ta mayar mata da kyau ta wajena, kar ku ɗaga wa juna ƙafa. Yusuf kashi da ta yi, ya ce na gama da wannan zaki ci ubanki. To, ‘yan tsakar gida, ku dai haƙuri ku ci gaba da kasancewa da ni sannan a hankali har mu kai ƙarshen wannan labari wanda ya zo gangara. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da share a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na kuma gode bisa ga yadda kuke ƙara min ƙarfin gwiwa da fatan alkhairi a gare ni. Ina karanta dukkan comment ɗin da kuke aikowa, ina kuma yabawa. Na gode, Allah ya bar zumunci. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.